أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Hudu, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a aya ta 96 a cikin suratul Hudu. A wayancan ayoyi da suka gabata a baya mun ta yin bayani akan wasu annabawan Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shi ma annabi Hudu alaihi salatu wassalam, wanda sunan sura ya ɗauka, to shi ma an yi bayani a kansa. To haka ma sauran annabawan Allah tabaraka wa ta'ala, su annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, annabi Lut alaihi salatu wassalam, da kuma annabawan waɗanda yake muka ambata. To a yau kuma za mu tashi kan bayani ne akan wani annabin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda a cikin jerin annabawa yana ɗaya daga cikin annabin da ya yi gwagwarmaya a rayuwa, ya yi gwagwarmaya da waɗanda suka kafirta da shi, ya yi kuma gwagwarmaya da waɗanda suka yi imani da shi. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata magana a kansa, shine annabi Musa alaihi salatu wasalam. Lokacin da aka taɓa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka faɗa masa wata magana wacce take maganar akwai kunci da rashin kyautatawa a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama misali ya bayar da annabi Musa alaihi salatu wasalam. Shine wata ran an yi rabo lokacin da aka yi wani yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabo irin na adalci, domin rabon adalci ya saba raba daidai. Akwai lokacin da in aka yi raba daidai to ba adalci aka yi ba. Shine akan ɗauki wani abu a ba duk wanda ake kallon shi ya cancanci wannan abin, to sai a ce wannan shine adalci. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan rabo, ya ɗauki dukiya ya ba wasu, wasu kuma sai aka dubi yanayinsu sai kasance ba a ba su irin wa'annan abin da aka ba wa yancan ba. Wani daga cikin mutane ya fito ya faɗi wata magana yake cewa wannan rabon da aka yi ba a yi shi don Allah da manzansa ba, kuma babu adalci a cikinsa. Magana ya kai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo yake cewa waye zai yi adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba? Sai ce babu komai, Allah ka ji kan annabi Musa alaihi salatu wasalam, an cutar da shi da abin da ya fi wannan yawa, amma fa sabara, sai ya haƙuri. To shi wannan annabi Musa alaihi salatu wasalam da za mu ɗauko bayani a kansa, wato annabin Allah ne da ya sha gwagwarmaya, gwagwarmaya kuma ba wai gwagwarmaya kaɗan ba, kuma gwagwarmayar kamar da nake faɗa da waɗanda suka kafirta da shi, da mutanen da ya zo ya ceto daga cikin bala'i da kuma kunci, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya tseratar da su ɗin, amma kuma shi ma annabi Musa ba su ba shi ba. Wannan shi ne annabi Musa alaihi salatu wasalam. Za mu ji bayanai a kansa. Allah na cewa wala qad arsalna Musa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala qad arsalna Musa. Allah ce haƙiƙa mun aika annabi Musa. Idan kun ji wannan wala qad arsalna, ya nuna cewa annabi Musa alaihi salatu wasalam manzo ne, bayan annabin Allah ne kuma shi manzo ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, aike aka yi masa. Darajar ɗan adam a duniya mafi kokuwa shine a ce Allah ya aike shi, babu darajar da ta kai wannan. To kuma duk yanda aka yi ka nemi wannan darajar ba za ka samu ba sai idan Allah tabaraka wa ta'ala ne ya zaɓe ka. Allah ke ce Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ne yake zaɓa manzanni daga cikin mutane, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake zaɓen manzanni cikin mala'iku. Wannan zaɓen na Allah ne, amma zaɓen ba naka ba ne. Allah yake cewa ma kana lahumul khiyara, ni da kai da wancan ba mu da wannan zaɓen. Ba mu ne za mu ce wane shine annabin Allah ba, ko kuma mu ce wannan shine annabin Allah. A wancan lokaci ma sai da wasu suka ce dan me yasa alƙur'anin ba a saukar da shi zuwa ga wane da wane ba? Shine a samu ɗaya daga cikin mutane min alƙaryatayn azim a raba masa annabtaka, ko a tura wane ko wane.
Allah ke cewa ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, rahama da jin kai na Ubangiji su suke rabawa? Allah ne yake rabawa. Da haka ba za su faɗa wa Allah wa za a zaɓa a cikin manzanni ba, ba su isa ba, domin rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba su suke raba ba. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, hatta rayuwarsu na wane ya fi wane, na wane ya samu ɗaukaka, mu muke raba masa a rayuwar duniya, kuma mu muke ɗaukaka sashensa akan sashi wajen daraja, kuma mu ne muke sa ka ga wane ya fifita akan wane, ya ɗauki wane a matsayin bara. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wannan mu ne muke yin sa. Haka kuma annabtaka rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mu muke zaɓa mu ce wane shine annabi, amma ba kai ba ne. To shi sa duk mutumin da ya zama annabin Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah ya zaɓe shi. To shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin waɗannan annabawa kuma manzanni wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. Na farko dai shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, idan kana so ka san shi, an haife shi a zamani na Fir'auna. Shi kuma wannan Fir'auna a wannan zamanin abin da yake shine na kashe 'ya'yan Banu Isra'ila mazaji. Idan aka yi shekara ana kashe su, sai kuma a yi shekara ana ƙyale su. Mazan da yake kashewa kaɗai ne, baya kashe 'ya'ya mata, saboda yana kallon babu illa a tare da su ga mulkinsa. Da haka domin ya yi wa ƙabilar Banu Isra'ila illa, sai ya zama cewa duk inda aka haifi ɗa namiji sai ya halaka shi. Yana ɗan jariri za a yanka shi babu tausayi. To in yayi na shekara, to wancan shekara kuma sai a bari. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin wanda aka haifa a cikin shekarar da ake yanka yaran. To amma kuma babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala baya yi. Uwa tana ƙaunar ɗanta, tana kuma sha'awar ta ga ya rayu, za ta iya ɗaukar ranta ta bayar domin shi, amma kuma tana ji tana kallo ga ɗa, ga ƙauna na ɗa, kan nan kuma ga abin da zai iya faruwa gare shi. Allah ke cewa wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i, sai muka yi mata wahayi, ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, cewar ki shayar da wannan ɗan kawai, kake ji komai. Amma fa idza khifti alaihi, in kika ji tsoro, saboda matsayin uwa ko da ko tana da wasu bayanai, in ɗan na tare da ita za ta iya jin tsoron ta yiwu a zo a kama. Fa idza khifti alaihi, idan kika ji tsoro a kansa, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi cikin teku. Wala ta khafu, wala ta khafi, kar ki ji tsoro, wala tahzani, kada ki bakin ciki, inna raduhu ilayki, wallahi za mu dawo miki da shi, wa ja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah Ubangiji ya faɗa mata. Amma wannan wahayin da aka yi mata bai mai da ita annabiya ba. Shi yasa in ban da sashen malamai kamar su Ibn Hazm a cikin wani littafinsa Al-Fasl fi Milal wan Nihal, wanda yake cewar ita ma mahaifiyar Annabi Musa ta shiga cikin annabawa. Amma malamai sun yi ittifaki Allah bai aiko gabaninka ba illa rijalan nuhi ilaihim, mazaje ne ake aikowa sai a musu wahayi, ba za a ce akwai annabiya mace ba. Amma wannan tayu ya zama wahayi ne na ilhama. Irin wannan wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su ga abubuwa da dama. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rishu. Hatta kudan zuma Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shi ma ammar wahayi. Amma wahayi da aka yi wa kudan zuma ai ba irin wahayin da ake wa manzanni ba ne. To sai aka ce ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam kamar wahayi ne aka yi mata, amma wahayi ne na ilhama wanda aka sanya abin a zuciyarta, ko kuma ko da irin ma wahayi ne na ƙoƙuwa da aka yi mata, to wannan wahayin bai mai da ita a matsayinta na manzanniya ba, da haka ita ba manzo ba ce. To wannan shine abin da aka faɗa mata. To kuma sai ta zaɓi ta jefa shi cikin teku da ta shayar da shi, tana tsoron a gabanta a zo a kama shi a yanka. Sai ta sanya shi cikin attabut, shine akwati, sai ta jefa shi cikin teku, shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan teku ko kuma mu ce da ku kogin Nil ne inda malamai suka faɗa. To nan ne aka jefa shi ya tafi. Amma alkawarin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a dawo da shi. Kun sa al'amarin Allah sai shi. To kuma shi kenan haka ya bi wannan tekun kogin yana bi. Me ya faru? Faltaqaqahu ahlu fir'auna. Amma ƙarshe mutanen fir'aunan da suke neman su yanka su suka tsince shi.
Allah ce li yakuna lahum aduwan wa hazana, dan ya zama bakin da ya zama abokin gaba gare su kuma ya zama abun bakin ciki a rayuwarsu. Allah ya ce ku da kuka ce za ku kashe shi, ku ne za ku rene shi. Wannan shine al'amarin Allah. To da haka shi kasance Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutanen Fir'auna sai suka tsince shi, sai gashi kuma a hannunsu. Sai suka gargaza suka samu Asiya bintu Muzahim, ita ce matar Fir'auna. Ita kuma matar Fir'auna, kamar da na mana bayani a baya, ita kuma mutum ya kirki ce. Ƙarƙashin Fir'auna ta zama mutum ya kirki. Amma abin mamaki, a ko'in da ƙarƙashin annabin Allah ba su iya zama mutanen kirki ba. Shi yasa idan za ka yi nagarta, ba abin da zai hana ka yin nagarta. Idan ka zaɓi ka zama mutumin kirki, za ka zama mutumin kirki a rayuwa. To ita wannan Hasiya bintu Muzahim, wanda manzala ke cewa alkamalu minar rijali kafir walam yukmil minan nisa illa arba. Wato kamala a mazaje na da yawa, amma a cikin mata ba a samu kamala ba sai a mata guda huɗu. A ciki akwai Asiya bintu Muzahim, ita ce matar Fir'auna wacce take cewa iz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannati. Tana duniya tana matar Fir'auna, ta ce ya Allah ka gina min ɗaki a gidan aljanna. Lokacin da ta ga an kawo mata shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tana kallon shi ta san Banu Isra'ila ne. Ta ce qurratu ainul li wa lak. Ta ce wannan farin ciki na ne kai Fir'auna da kai, a sa ayyan fa'ana ta wuya amfane mu, auna takhidha walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Da haka sai suka ɗauke shi. Al'amari na Allah, Allah ce wa haramna alaihi maradi'a, sai muka haramta masa ya karɓi nonon kowace mace a duniya. Al'amarin Allah in zai yi sai yayi, babu kuma wani abin da zai kange shi. Ana so a dawo mata da kayanta ne, kuma ba wanda ya isa ya gane. Duk irin lissafin ka a wani lokacin baka isa ka gane komai ba, domin abin da Allah ya shirya kenan. Kar ka ɗauka ka zo ka ce ai da sun yi tunani kaza, baka isa kai wannan tunanin ba, domin wanda yake sanya maka tunanin ma shine Allah. Sai aka haramta a ɗan shan nono. Gabanin wannan Annabi Musa na da yaya, wa qalat li ukhtihi qussihi, sai ta ce da ƴar uwarsa ki je ki nemi kissarsa. Fa basurat bihi an junubi wa hum la yash'urun. A nan gurin da ta sa idanu akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tana kallon duk abubuwan da yake faruwa. Da yaron ya kasa karɓar nono, ita ce da kanta ‘yar uwarsa ta ce hal adullukum ala ahli bait, ba ku so in nuna muku wasu mutanen gida, yakfuluna lakum, za su rene shi wannan ɗan, su rena muku shi, su ba shi nono, su tada shi, wa hum lahu nasihun, kuma za su ba shi kulawa ta gaskiya. Haka suna ji suna gani suka yadda. Allah ya dawo da shi ila ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta ƙarra ainuha, don ta samu farin ciki. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Shi yasa tun farko Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Taha yake yi wa Annabi Musa bayani, wa laqad mananna alayka maratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha an qidhi fihi fit tabuti faqidhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lak wa alqaitu alayka muhabbatan minni wa litusna'a ala aini. Allah yake mata bayani yake cewa mun maka ni'ima Annabi Musa, wata ni'ima ta daban. Loka gane lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka muka ci a jefa ka cikin ruwa, cikin akwati, ka mutu baka mutu ba, al'amari ne na Allah. Aka ce akwati za a sanya ka a jefa ka, ka mutu, wani kifi ya cinye ka babu. Ya ce ka san wa zai tsince ka? Maƙiyinka ne zai tsince ka, yana so ko baya so shi zai rene ka. Kan nan maƙiyinka ne, maƙiyina ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka aka tsince ka a gidan, aka baka kulawa, aka baka duk abin da kake buƙata. Muna kallo suna ji suna kallo sai sun reni wanda shi suke ƙoƙarin su halaka. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya rayu a gidan Fir'auna, gida na mulki wanda Fir'aunan ke so ya halaka, sai gashi Fir'aunan ne ke ɗaukar nauyinsa. Allah ke cewa wa alqaitu alayka muhabbatan minni, kan nan kuma sai aka sanya wata irin soyayya daga gare ni, sai kasance dole su ƙaunace ka. Shi yasa idan kana son al'umma su so ka, malam ka so Allah ya so ka kawai. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ka, mutum ko yana so ko baya so sai ya ƙaunace ka, ko da yana ƙin ka sai ya yabe ka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Duk irin cin mutunci da zagi da wulaƙanci da mutanen Makka suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su suka sanya masa suna Al'amin. Dan bayan da za su suka ce amintacce ne. Kuma idan mutum yana da wata dukiyar da yake so a bata kariya, sai ya bi dare ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi, ba zai kai wa matarsa ba, ba zai kai wa ɗansa ba, ba zai kai wa babansa ba, ba zai kai wa wanda suke hirar zagin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai ya kewaye ba manzon Allah ajiya sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa har manzon Allah ya bar duniya, babu wani maƙiyinsa da ya buɗe baki ya furta wata kalma mummuna ta ɗabi'a a kansa, sai dai ya yi magana ta addini, amma bai isa ya magana ɗabi'a ba. Mafi munin abin da suka faɗa kan manzon Allah, suka ce sahirun aw majnun, ko su kira shi mahaukaci ko kuma su ce mai sihiri ne, amma baka taɓa ji sun ce da shi maƙaryaci ba ne, domin sun san baya ƙarya sallallahu alaihi wasallama. Wannan zai nuna maka abin da ya faru. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam haka ya rayu a gidan Fir'auna, yana rayu a cikin gida na mulki, yana samun kulawa irin kulawa na mulki. Haka ya taso, sai kuma wani abu ya faru. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi jarabawarsa ta farko da aka yi masa, sai aka jarabe shi da wani abu. Wataran Allah ke cewa dakhala madinata ala hina ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Wannan shine abin da ya fara faruwa gare shi. Ku gane, kafin ɗan adam ya kai gaci a rayuwa, wallahi sai Allah ya jarraba shi. Kada ka taɓa ɗauka wai za ka yi wata nasara a duniya kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙyale ka, baka isa ba. Da haka abin da ya faru, shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya shiga cikin gari ya irin zagaya wannan taki nisa a matsayinsa na wanda yake cikin gidan mulki, sai gashi ya samu wasu mutane su biyu suna faɗa. Wannan Bakibɗe ne, wannan kuma ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ne, shi ma Annabi Musa shi ma ƙabilar Banu Isra'ila ne. Me yake faruwa? Fastaghathahu allazi min shi'atihi, wannan da yake cikin ƙabilarsa sai ya nemi taimakon Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa wancan Bakibɗin na so ya samu masa da matsala. Fa wakazahu Musa, Annabi Musa dan ture shi, ya tunkuɗe shi domin kada ya cutar da wannan mutumin. Faqada alaihi, sai hukuncin Allah ya tabbata, wannan mutumin ya faɗi ya mutu. Jarabawa farko. Shi yasa Allah yake ce da shi cikin ni'imar da ya masa a can, ya ce wa qatalta nafsa, ka fa kashe rai, amma wa najjaynaka minal gammi wa fatannaka futuna, sai muka tseratar da kai daga cikin kunci da damuwa. Domin akwai damuwa, akwai kunci a ce ka kashe mutum, kuma mutum da ka kashe ba abin da ya yi, kuma shi Annabi Musa ba ni ya kashe shi ba, ba dukan kisa ya masa ba, kisa ne na kuskure. Yana yi sai ya tuna shi, ya tuna Allah, ya ce haza min amali shaitan, ya ce wannan kisan da ya faru wallahi aikin shaitan ne, innahu aduwwun mudillin mubin, ya ce shi shaitan makiyi ne kuma mai batarwa ne kuma mabayyani. Annabi Musa na ji na kallo, haka ya bar magana, domin lokacin Allah ce ala hina gafalatu min ahliha, imma al'umma ba yawa, wasu sun yi gonakai, al'umma dai ba su cika cikin gari ba, an gafala na wasu abubuwa. Annabi Musa ya bari daga shi sai wannan Banu Isra'ila din su suka san me yake faruwa. Annabi Musa ya tafi ya wayi gari cikin Madina ta khaifan ya tarakkab, cikin tsoro, domin da ya yi tunani sai gari shi ya kashe mutum, ba niyyar sai ya kisa ba. Ina fata an fahimta, ba niyyar sai ya kisa ba. Amma shi yasa ko Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya dawo, ai ya ayyara shi da wannan magana, ya ce ai ka kashe rai a cikin kan nan, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirina, ka san kayi aikin da ka aikata a cikinmu domin kana mai butulce mana kai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna sai da ya faɗa mana, za mu zo mu ji lokacin da suke wannan zancen. Da haka shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kuma zagayowa washe gari, kawai sai ya ƙara samun wannan bambanu Isra'ila ɗin dai da shi da wani Bakibɗe suna kuma ƙara faɗa. Shi yasa wani lokacin Allah ya kiyaye maka da fitina da bala'i, mutumin da kake so ka ceta sai ka samu ashe mutumin banza ne. To shi yasa Annabi Musa da ya kalle ya ce amma dai kai wallahi tallahi dan iska ne kai, shine laga wuyar mu kai dai kai wallahi dan iska ne. Amma duk da haka bari ya dan taimaka, falan ma an arada ayyaba dusha billazi huwa aduwwun lahuma. Yanzu Annabi Musa so yake riko ga wancan bakin dan. Kala sai ya ce a turida an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi.
So kake ka kashe ni kamar da ka kashe rai jiya. Allah ya raba mu da munafiki. Allah ka raba mu da munafiki. Allah ya raba ka taimakon wanda in ka taimake shi kuma kanka zai zo ya halaka ka. Yanzu wannan Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wancan mutum fa cetonsa ya jiya. Yanzu kuma ya faɗa masa ya ce so kake ka kashe ni kamar da ka kashe rai jiya, a fili ya tono kuma da mutane a gurin. Ana cikin wannan abin da har labari ya kai gurin sarki. Ku gane Annabi Musa alaihi salatu wasalam Banu Isra'ila ne. In ka ce Banu Isra'ila farin mutum ne ai. In ka kalle shi ka san ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ne. Su kuma wannan kibda baƙaƙen mutane. Da haka duk mutumin da ya sani ya san wannan gashi nan ya kashe wani. Sai ce kashe ne za ka yi mana kashe rai jiya. Shi kenan labari abin nan. Sai da aka samu wani mutum dan take sai gashi ya zo ya samu Annabi Musa a wannan gurin ba shiri. A cikin wannan gurin ana wannan rikice ce innal mala'a ya atamiru na bika li yaqtuluka fakhruj inni laka laminan nasihin. Yace wallahi an riga an ba da oda. Shine Council of Chiefs na garin Misra ta ba da oda kawai aka sheka. Amma fakhruj, ka fita daga garin Misra, wallahi ni nasiha nake ba. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Nan take Annabi Musa ya fita cikin tsoro, yana ta juye-juye, yana ta lura ina zai tafi, bai san da zai ba. Haka Annabi Musa alaihi salatu wasallam bai bar garin Misra. Ku gane, bai ɗauki ruwa ba, bai ɗauki komai ba, bai ɗauki abinci ba, babu abin da ya ɗauka daga shi sai gaskiyarsa, sai amanarsa, sai ubangijin da ya halicce shi. To haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi ta tafiya sai ya je garin Madayan. Ita kuma garin Madayana, kamar da mana bayani, muna bayani akan tarihin Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam, shine garin da yake kusa da garin Tabuka. Suna kiran garin da suna a yanzu Albadau. Sunan garin kenan, ba sunan Madiyan suke kiransa ba. Wasu ka ce Madiyan din jika ne na Annabi Ibrahim ko kuma daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wasalam. Da haka sai je garin Madiyana. Allah ke tafalan ma ware da ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazuda. Qala ma khatbukuma ma khatbukuma qala ta lan nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fa ida qaru kuma da al'amarin sa ga Allah. Da ya je garin Madiyana ya bar garin Misra. Garin Madiyana ba ta ƙarƙashin mulkin garin Misra. A nan ya tafi domin ya tseratar da ransa. A nan Musa alaihi salatu wasallam na wannan garin na Madiyana kawai sai ya samu wasu 'yan mata guda biyu, su kuma me suke yi? Suna ƙoƙarin su shayar da dabbobin su ruwa, amma kuma sun koma gefe guda. Sai ki ce me yake damun ku? Suka ce a'a, ai mu ne, mu babanmu ya riga ya tsufa, tsoho ne, dattijo ne fituk. Mu kuma yanzu ba ma iya zuwa mai sha don ba za mu iya kokawa da kuma ƙarfi irin na maza ba mu da shi. Sai kowa ya gama yi tukuna kafin mu zo mu yi namu. Fasa ƙala kuma sai ya taimaka musu ya shayar da su wannan ruwan. Kaga daga baro shi garin abin da ya aikata aikin alheri. Shi yasa shi mutumin kirki duk inda ya je mutumin kirki. Shi yasa daga lokacin da aka ga wai mutum ya baro ƙauyensa ya zo wani gari ya kira garin bariki, to dama can mutumin banza ne. Shi ne sai ya ce wai nan garin bariki ne, zai iya komai, zai iya cin mutuncin kowa, zai iya zagin kowa, zai iya yin duk abin da ya ga dama. Hatta sallah yana kallon ba sai yayi ba tunda nan ba ƙauyensa ba ne. To shi kuma wannan kaga an samu matsala. Da haka babu ruwanka in a garinku akwai Allah, wannan Allah da yake garinku shi da yake wannan garin. Umarnin da aka yi maka a garinku na kada ka yi abin da ya mummuna, haka shi ma aka yi maka umarni a nan kada ka aikata aiki mummuna. Annabi Musa alaihi salatu wassalam haka yake yona a wannan garin na Madiyana, ya shayar da su ruwa, sun matawalla ila zilli, sai ya koma inuwa. Faƙala ce rabbi bima lima azalta ilayya min khairin faqir. Yace Allah, abin da ka saukar min na fitina ya Allah, wannan bala'in da ka turo min ka ɗora min ya Allah, min khairin faqir, Allah ina da buƙata alherinka ya Allah, alherinka Allah ina da buƙata. Bai ce waɗannan matan su kyautata masa ba, bai ce wani ɗan adam ya taimaka masa ba, amma ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ina da kwaɗayi da sha'awa na alherinka. Yana zaune a nan gurin, ita kuma wannan ɗaya daga cikin matan da suka je, uban zai ga ai sun taho da wuri. Uban ya zo ya tarar sun taho da wuri, shikenan sai ya ce to me ya faru? Suka ba shi labari. Sai ya ce a je a kirawo shi.
Shi nan ce waja'atu idahuma tamshi ala istihiya, sai ga ɗaya daga cikin matan ba su biyun ba, sai ta zo tana tafiya akan kunya. Ta zo samu Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ta ce inna abi ya ja'u ya da'uka, mahaifina na kiranka, li yajziyaka, domin ya sakanta maka ajara masa ƙaitarana, ladan abin da kai mana na shayar da mu ruwa, wannan ruwan da ba za a saka ma. Wani zai zo ce da kai Annabi Musa ai ba dan alhi, ba dan a bashi wani abu ba, shi yayi ne dan Allah. Amma ɗabi'a ta mutumin kirki, in dai an masa aikin alheri sai ya saka. Wannan shine manzala ke cewa man sana'a ilaikum ma'rufan, ya ce fa kafi'uhu. Duk mutumin da ya aikata muku aiki na nagarta, ya maka abin kirki, to karama. Shi yasa ita ramuwa nagarta ake ramawa, amma in mutum ya maka mummuna abu, shi kuma ka yafe masa, ka huta. Amma shi abin da ake riƙewa a zuciya, ka ce wallahi duk bala'i sai na rama, shine ka tuna mutum ya maka wani aikin alheri ka ce duk bala'i sai na rama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya ba wanda yake bin shi bashin alheri. Da haka idan aka maka alheri ka ɗauka bashi ka ci kuma sai ka biya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga lokacin da ɗan adam ya maka aikin alheri sai ya zama baka da abin da zaka bashi na ramuwa, ya ce kai ta masa addu'a. Yace kai ta masa addu'a har sai ka ji a ranka kai wannan addu'a da na masa ya min aikin alheri, ya taɓa bani naira 10 a rayuwa ta warware mu wata matsala ta, ni kuma na yi shekara 10 ina masa addu'a a cikin sallah, ina jin na ya ɗan rama abin da ya min. Da ake magana fa kafi uhu, ba ana nufin wai ka ɗauki tukuici in mutum ya zo ba ka ce ga ɗan naira 50 ka bayar ba, a'a, ya kai ma kai masa wannan aikin alherin ko wanda ya fi nashi. Wannan shine abin da ake buƙata a gurin mutum. Da haka wayannan macen ta zo ta ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka zo, ka zo wurin mahaifina, shi kuma mahaifin nawa ya ce zai saka ma. Shi kenan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bi ta. Dama ku gane ba shi da wani inda zai sani, bai san kowa ba garin. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, lokacin da ya zo masa sai ya bashi labarinsa komai, ya faɗa masa gaskiya. Ƙala sai ce la takhaf, kar ka ji tsoro, na jauta min alqawmi zalimin, wa'annan mutanen azzalimi Allah ya tsiratar da kai da wurinsu. Yanzu kana wani guri wanda yake matsera ce, mafaka ce, Allah Ubangiji ya baka kariya, kuma yanzu gashi kana guri na. Amma kuma ba zan na lura da kai mutumin kirki ne, in ka ga mutumin kirki kada ka bari ya tafi. Manzala ke cewa idan mutum ya zo wanda yake tarzona dinahu wa khuluquhu, a ce fa zawwajuhu wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallahi in kun ga mutumin kirki, kun yadda da addininsa, kun yadda da ɗabi'unsa, wallahi ku Allah ku aure shi, ku aurar da shi kuma ku aure shi. In ba ku aikata ba, wallahi za a samu fitina da bala'i mai barna, barna mai yawa, bala'i na Allah ya sauke a doron ƙasa. Da haka shi wancan dattijo da suka samu sai yake cewa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini. Kafin wannan sai da suke cewa ya abatista ajurhu, baba wannan dan bashi aiki mana, domin inda khaira manista ajarta alqawiyil amin, yana da ƙarfi kuma shi ya kamata a ba aikin shayarwa, tunda yanzu muna da shanu mu muke zuwa mu shayar, dama baka da ɗa namiji, yanzu gashi mun samu wani mu bashi aiki kullum ya ɗauki waɗannan awaki ya kai su je su shawo mai ruwa su je su dawo, don mutum ne mai ƙarfi kuma aminin amintacce ne, don mun fahimce shi ba mugun mutum ba ne. Lokacin da ya mana wannan taimakon bai tambaye mu wani abu ba, bai tambaye mu sunan mu ba, bai ce ga wani abin da yake buƙata a wurin mu ba, kawai ya koma inuwa ne ce Allah alherin ka nake nema. Alherin bata samu ba, sai kuma ga alherin ta samu. Wannan shine abin da ake buƙata, domin alherin Allah yake nema. To shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam duk da aka yi wannan sai mahaifin yake cewa to ina so zan aura maka ɗaya daga cikin waɗannan ‘ya'yana, amma fa akwai aiki da zaka min, shine zaka min ijara ta samaniya hijir, shekara 8 nake so ka min aiki, shine sadakin. Babu ne. Fa in atmamta ashar, in ka cike 10 kuma ya cika 10 shikenan, ai an yi da kyau. Fa min indika, wannan wani abu ne da yake gurinka. Wa ma uridu an ashukka alayka, ba ni da kwaɗayi da fatan in kuntata maka, ya ce ba ni da wannan, kuma za ka same ni in Allah da cikin mutanen kirki ba zan zalunce ka ba. Sai ke to shi kenan, duk ɗaya wanda ne ayyamal ajran ka zai fala udwana alayya ko amma wallahu ala ma naqulu mi wakil. Yanzu Allah shine wakilinmu da ni da kai a nan gurin.
Mun yi wannan alƙawarin haka Annabi Musa ya taso aka aura masa wannan 'yar gidan Madiyana, shine ya auri Balarabiya ce. Shi sa ko da ba Yahudi ka samu a waje wanda yake descendant ne na shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ku gane yana da alaƙa da wa? Da Larabawa shi kanshi a jiki ne. Da aka sai ya auri wannan matar 'yar garin Madiyana, duk da wasu na cewa Annabi Shu'aibu ne, wasu ka ce dan uwa Annabi Shu'aibu ne, wasu ka ce Annabi Shu'aibu ne domin ya shekara 200 da yan kai a duniya har ya rasu gurin, wasu ka ce dan dan uwa Annabi Shu'aibu ne, suka ce ai daga cikin mutanen da Annabi Shu'aibu Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da su cikin wayannan jama'an ne. Maganganu dai iri iri, amma magana mafi kokuwa shine ba Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam ba ne. Da haka sai aka waye gari Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ci gaba da rayuwa, gayi aure, ya ci gaba da rayuwarsa, ya manta ma da maganar Misra. Bari ku ji al'amarin Allah. Yanzu ya cika duk abin da zai cika, yana cikin tafiya da shi da iyalansa. Aka ce sara bi ahlihi, yana tafiya da iyalansa shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai gashi anasa min janibin ɗore nara, sai ga wata wuta a gefen ɗore Sina. Duk mutumin da ke tafiya cikin sahara, cikin ƙungurmin daji, in ya ga alamar wuta zai ce ta yiwu akwai mutane a gurin. Shi yasa ce bari ya je gurin, ta yiwu ya samu ɗan wutar, ya ɗan samu abin da zai sa ya ɗumi, ko kuma au ajidu alan nari huda, ko kuma a wannan wutar in samu wanda zai ɗora ma akan hanya, ya ce da mu ku bi nan, ku bi nan, can gurin akwai matsala, can gurin kuma hanyar ci ne da ya dace. Yana zuwa gurin aka ce da shi an bure kamar finnari wa man haulaha, yanzu akwai albarka. Sai ya ji kuma kalmomi sun fito daga baki. Wace kalma ake ji? Ya Musa inni ana Allah, ni ne Allah. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa kallama Allah Musa taklima. Allah magana wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Cikin fifikon da aka yi wa Annabi Musa cikin annabawa, Allah Tabaraka wa ta'ala, ai Allah ya faɗa mana, Allah ke cewa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce minhum man kallama Allah. Shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ga manzanni nan mun fifita sashen su akan sashi, daga cikin su akwai wanda Allah ya yi wa magana. Ya kamata ku san magana Allah, maganar Allah ba maganar mutum ba ne. Idan Allah ya ma magana, ita kanta maganar Allah siffarsa ce, ita kuma siffarsa tana nan tun fil azal. Shi yasa magana ta Allah ba halitta ba ce, siffa ce ta Allah, kuma a ce da shi ya hidabi da kai. Shi yasa Annabi Musa ya samu wata irin ɗaukaka a cikin annabawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa magana. Wannan shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A lokacin da Annabi Musa ya zo sai ya ga ya haɗu da Allah, bai faga Allah ba, dan ya taɓa cewa ya Allah ina so in ganka. Allah ce innaka lan tarani, ba ka iya gani na, ka dai ji magana ta wanda ya kai kokuwa. Daga nan za ku fahimci ɗan adam fa a rayuwarsa kaɗan ba a isarsa, mai yawa ma ba a isar ɗan adam. Haka ɗan adam yake, kaɗan bai isa ba, haka ma mai yawa bai isa ba. Babu kokuwa a ce Allah ya ba magana, amma Annabi Musa sai da ya ce ya Allah ina so in ganka. Ya ce ba ka iya gani na, walakin unzur ila jabal, to ga dutse nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan wannan dutsen ya tabbata inda yake to zaka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Ubangiji ya nuna ƙarfin ikonsa ga wannan dutsen, me ya faru? Sai ga dutsen ya rugurguje, sai kuma Musa ya faɗi ya suma. Allah ba a iya ganin sa, amma dai ka ji magana ta wannan Allah yake cewa in istafaituka, ni ne na zaɓe ka da saƙona wa bi kalami da kuma kalmomina. Da haka zaɓi ne na ma, ni na aiko ka a matsayinka na manzo, ni ina yi maka magana, wannan ta isa. Ko a garin nan a zo a ce da kai akwai wanda yake maka magana, ka zo ka ce ai shugaban ƙasa na mun magana, jiya mun yi magana baki da baki da shugaban ƙasa, ai za ka dinga ɗan ɗaga kafaɗarka. To balle a ce Allah. Za ku ji abin wato yana da wani irin daraja a ce Allah ne yake ma magana. Kaga shi Annabi Musa al'amarinsa daban ne. To kuma Annabi Musa na tare da sanda wanda yake kiwon awaki. Allah yake ce da ma tilka bi yaminika ya Musa, me yake hannunka? Ya ce a sanda ta ce, a tawakka'u alaiha, da ita nake dan dogaro, wa ahushu biha ala ganami, kan nan kuma da ita nake kiwon dabbobi na, waliya fiha ma'arib ukra. Allah ko kuma wata buƙata ta daban akai. Allah na san ka san wannan, ba zan ce in mutum ya tare ni ba zan ɗan yi wani abu, amma dai ita ce da ya Allah ina da ɗan wani abu da nake yi da ita dai. Allah ba sai na faɗa ba, ka sani Allah. Aka ce alƙiha Musa, to yadda sandar, ka yadda sandar da take maka buƙata. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Yadda ita sai ga ta zama mucijiya.
Musa nan Musa guduwa ya aka ce aka zo, inni la yakhafu ladayyal mursalun, manzanni ba sa tsoro a gabana, ka zo ka riƙe ta sandar ka ce ba wani abu ne. Anan Musa ya riƙe ga sandar tana koma macijiya, aka ce hannunka ka sanya shi a gefenka ta kurbe za a min ghairi su'in, shi ma ayatan ukhra. Kun san me Allah ya gaya masa? Garin da ya gudu, wannan shine annabtakan fa. Wannan garin da ya gudu ya tseratar da ransa, kuma shi kaɗai ne Annabi Musa, daga shi sai 'ya'yansa sai matarsa, ba mai iya ba shi kariya in ba Allah ba. Sai aka ce ka je gurin Fir'auna, nan za ka je ka yi saƙon. Misira za ka koma, kuma wannan Misira ka je ka gaya Fir'auna, ka zo ka ce yanzu ya saki Banu Isra'ila, ya daina azabtar da mutanen Banu Isra'ila, ya bauta wa Allah shi kaɗai kuma ya imami da kai. Wannan garin za ka koma. Na san kai ne za ka ce a aika wani, amma shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce ya karɓa. Amma abin da yake da shi damunsa a gurin shi ne ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya ce ya Allah, ni fa ina da ɗan matsala, ina da matsala na baki, irin baki na bai da saki, irin kamar akwai ɗan i'ina ko kuma wani abin da ya kama da haka. Sai za ka ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah to ka yaye mun zuciyata ya zama ba ni da fushi. Kan nan wannan kullin da ke baki na, ya Allah Tabaraka wa ta'ala, na harshe na, ya Allah ka kwance ta, ya zama in na yi magana, magana za ta fito al'umma su fahimce ni. Kan nan waje alli waziran min ahli, cikin iyali na ina so ka sanya min waziri wanda zai taimaka min. A can gurin yake faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewar wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya Allah, in wannan saƙon ne wanda ya fi cancanta, dan uwana Haruna ne. Annabtaka fa, amma sai ke kallon abawa ne. Ban sani ba ko za ka iya yi, ko yanzu ne ka ɗauko, ka sani ba za ka lissafa ba. Yanzu kana zo ne ka ɗora hannu akan kuncinka, kana ta tunani ya za ka rayu, ya za a yi sauransu. Matarka ta zo tana ta bala'i, 'ya'yanka sun zo an koro su da school fees, gidanka an ce da kai wallahi ko ka tashi ko ka biya kuɗin haya, sai ka ga an turo maka biliyan 100, sai ka ce a tura malam wani ya fi cancanta. An gane me nake nufi? Ka san ba ƙaramin mai imani ba ne zai yi. Shi yasa ke cewa a tura Annabi Haruna, sai Allah ke cewa sanna shuddu abu zaka bi akhika, za mu karfafi dantsanka da ɗan uwanka Annabi Haruna alaihi salatu wasalam. Sai aka haɗa shi da shi da Annabi Haruna. Shi ma Annabi Haruna na can gida, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo masa manzanci akan roƙo da kuma kwaɗayi da fata wanda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi. Sai Allah tabaraka yake cewa to izhaba ila fir'auna innahu tagha, yanzu ku biyun ku tafi gurin Fir'auna, ya wuce gona da iri. Fa qula lahu qawlan layyina, ku faɗa masa magana wacce take mai sassauci, mai laushi, ba magana mai zafin kai ba, domin me tayu zai wa'azantu ko kuma ya samu tsojin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka daga wannan lokaci ne sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya baro wajen gana da Ubangiji sai ya to gurin Fir'auna. Kun san shi ma akwai jarabawa. Yana zuwa gurin Fir'auna sai ya shigo. Ana neman sa shekara da shekaru ba a gan shi ba. An riga an yanke masa hukuncin kisa. Ya taho, wannan wani abu ne na biyu. Shi sa abu na farko an ce a kashe kowane irin jariri na Banu Isra'ila. Shi yana cikin jariran da Fir'auna ke so ya kashe, amma a gidan Fir'auna ya rayu. To yanzu kuma ana neman Annabi Musa alaihi salam dan a halaka shi, sai gashi ya dawo a annabin Allah. Falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu min hukman wa ilma. Yanzu ya kai matsayi, ya girma, ya cancanta, ya daidaita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ku Annabi Musa alaihi salatu wasalam da sako. Sai ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam an turo shi a zo gurin Fir'auna, ya tsaya gaban Fir'auna ya shigo yana kallon shi. Shi kuma Fir'auna sai ya kalle shi ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, a wata qira'ar wa fa'alta fi'lataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Ya ce kai ba kai ne muka rene ka kana dan ƙaramin yaro ba, za ka zo yanzu mu za ka zo ka ga annabta, ka san ko a nan ana yi, ka ji dan mititsin yaron nan, wannan dan mititsin yaron ba nan wani kuma ka zo kana ga mana wani abu. Alam nurabbika fina walidan, shin ba mu rene ka kana dan ƙaramin yaro a cikin ba kai ba ne?
Wala bista fina min umrika sinin, kuma ka rayu a cikin mu shekara da shekaru, kai ne ba kai ba ne ne? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata abin da ka aikata, ka kashe mana mutum, wa anta min al-kafirin, kana cikin mutane waɗanda suke wato ainihin masu butulci. Kala ce fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin. Ya ce wallahi lokacin da na aikata wannan bata ce ta same ni. Wa farartu minkum lamma khiftukum, kuma tsoron ku na ji shi yasa na gudu. Amma fa wahaba li rabbi hukuma, shi kuma Ubangiji na ya min kyauta na hukunci na annabtaka. Amma tsoron ku na ji ba abin boyewa ba ne. Shi tsoro ɗabi'a ce, ɗan adam yana jin tsoro. Mutum ya ce da kai kana jin tsoro, ni ba na jin tsoro, a na ji, wallahi na ji tsoro. Ai ba laifi ba ne, in aka rasa tsoro kuma an rasa mutum ai. Ai kana jin tsoro, ya ce wallahi na ji tsoro, tsoron ku na ji, lamma khiftukum, a yayin da na ji tsoron ku sai na gudu, farartu minku, na tsere. Sai kuma na je tun Allah ya bani hukunci, shi yasa na zo gurinka. Me nake kira zuwa gare ku shine ka yi imani da Allah kuma ka saki banu Isra'ila tare da ni, ka daina yi masa azaba. Dan me? Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an. Shi fir'auna ya kai matuƙar yin zalunci a doron ƙasa, ya raba mutanen ƙasarsa kashi biyu. Wani ɓangaren ya azabtar da su, wani ɓangaren kuma ya bar su akan zaɓinsa. Wannan barna ce irin ta fir'auna. Kuma sai aka turo shi gurin fir'auna. To lokacin da aka zo aka yi wannan, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da sultani, ya kuma zo da ayoyi. Shi ne karatunmu na nan gurin da muke cewa wala qad arsalna Musa bi ayatina, hakika mun aika da Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ayoyinmu. Wa'annan ayoyin wasu suka ce su ne at-taura ko kuma su ne ahkam. Tun da lokacin da aka aiko Annabi Musa alaihi salatu zuwa Fir'auna, ai babu at-taura, daga baya ne ya samu at-taura wanda za mu zo da shi a cikin tarihi na Annabi Musa alaihi salatu wasalam a dunkule, tarihin wanda ma bai fita daga cikin Alƙur'ani ba. Suka ce wa'annan ahkam da kuma ash-shara'i, hukunce-hukunce da shari'o'i su ake kira ayoyi, wa sultanin da kuma wata irin hujja wanda ake cewa hujja kuma mubin, mabayyaniya, ita ce mu'ujizoji wanda Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya zo da su. Mu'jiza ta farko ita ce wannan sanda, mu'jiza ta biyu ita ce wannan farin hannu, min gairi su'in, ita hannun in ta fari ba mummuna abu ba ne. Ko da ke akwai da kuma suke tsafi da mummunan hannun, akwai hatimin da ake rubuta sai a rubuta shi a hannu, in aka rubuta a hannu cikin dare da an haska sai ka ga yana haske, wannan tsafi ne, sai a kira ta wai hatimin Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba hatimi ya rubuta ba, cewa aka ya shigar da shi ya fito sai ya haske min gairu su'in. Amma wanda kuma ya rubuta hatimi a hannu kaga ya haka yana haske, to shi kuma matsafi ne, Allah Ubangiji ya shirye shi. Ba mu idar da bayani akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe lokaci yayi za mu ɗaura a kan nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji mana jagoranci. In akwai tambayoyi sai a yi, in kuma babu shi kenan sai mu yi addu'a.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku faga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu Wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya, za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka, kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana, lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka, yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatarta. Domin ba da gudumawarku ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Fi sabilillah. They should show more love, more love, fi sabilillah. They should show more love.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce malam, ina da mata biyu, kuma na raba musu, ya raba musu kwanakinsu kamar da musulunci ya shar'anta masa. Sai ya dawo gida da rana ya samu uwar gidan ba ta gida, ta je biki, kuma yana ɗakin uwar gidan ne, sai amaryan ne take gida. So ko da ya zo ya same ta sai kwanciyar aure ya haɗa su, amma ba ɗakin amaryan yake ba. Ya ce to menene hukuncin wannan kwanciyar da suka yi?
Ya yi daidai, Allah ya bashi al'ada kuma ya bashi albarka. Ha, ya zo kuma uwar gida ba ta nan sai ya zauna a gida kuma? Ya zauna a binne ɗakin uwar gida babu kowa? A'a, ya zo gida uwar gida ba ta nan to shi kenan. Wannan haƙƙin ɗakin ta ya riga ya kwance, sai ya koma ɗakin amarya a ci gaba da rayuwa. Ina fata an fahimta. Wannan abin da ya yi daidai. Allah ya saka mata alheri. Kun ga ai ba zina ya je ba, ya aikata abin da yake shine shari'a. Allah ya saka mata alheri, babu laifi.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, akwai wasu limamai in suna jan sallah a bayyane sai su karanta Fatiha tartil, amma in za su karanta Fatiha a ɓoye sai kaga cewa kafin ma mamu su taso har sun je ruku'u. Ya ce to ko akwai shortcut na Fatiha?
Akwai shortcut ɗin Fatiha mana, wanda aka yi ta asira ya tafi sauri, wanda kuma aka yi a bayyane babu sauri a cikinta. Ya kamata kai wannan tunanin. Da ka za ka karanta Fatiha a sirrance, za ka tara tafi sauri, kafi gaggawa, tunda sauti ba a fitowa. Idan kuma za ka karanta ta kuma da sauti, za ka tara kuma saurinta bai kai wancan da aka karanta ba. Ka kosa akwai wannan. In kuma kai wani tunani bayan haka, in ka je gaban Allah sai kai wa Allah bayanin mai kai tunani.
Alhamdulillah. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam shine je bakunta sai a wani gari, to in zai je masallaci ya yi sallah yakan cika sallansa, amma in zai sallah shi kaɗai sai ya yi kasru. Ya ce menene matsayin sallarsa?
Ka kyauta.
Wasu sahabban manzon Allah haka suke yi, in za su bi jam'i sai su cika sallah, idan kuma za su yi sallah su kaɗai sai su yi ƙasau. Wannan shari'a ta yarda da shi. Sannan ka gane ba a so a shari'a ko da ka yi ƙasar in ka shigo masallaci kana zaune ka koma gefe guda ka zauna ka ce a kai ƙasar kake ka ƙasar kuma kana zancen masallacin. Shi masallacin ana sallah kai ma sai ka yi. Ko da ka riga ka yi sallah sai ka zo masallaci ka tara ana sallah sai ka yi. Wannan umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ba a so mutum ya shigo masallaci ana sallah ya koma gefe guda ya zauna, kai ma wannan sallah sai kai. Da haka duk kuma mutumin da yake sallar ƙasar yana da dama wajen jamhurin malamai, duk da akwai ɗaiɗaikunsu da suke kallon babu haka, kamar Abu Hanifa da su Ibn Hazm. Amma mafi akasarin jamhurin malamai sun tafi akan wanda yake ƙasar zai iya cika sallah, zai kuma iya ƙasar duk wanda ya an yi, kamar da su malaman suka ambata.
Alhamdulillah. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin brush a azumi, domin ya kasance yana brush sau uku a rana? Idan bai yi ba zai iya ba zai iya tara miyau a baki, wannan ba zai iya haɗiyan miyau ba. Ya ce menene hukuncin?
To da baka cin abinci kuma ba, shi kuma mai hukuncin ya kamata mutane su gane an riga an zo azumi, duk da cewa brush ba laifi ba ne tunda ba abinci ba ne, amma dai ko abin da muka karanta a cikin littafinmu na fiƙihu shine idan kana azumi ko da asuwaki za ka yi da busasshe ne ba da ɗanye ba. Shi busasshe ma'arufi ne, ɗanye kuma na ganin ba a so kai hakan ba. Da haka kai da kake azumi a ce kuma dole sai ka yi amfani da brush, kana da lokaci guda biyu. In aka sha ruwa za ka iya brush kafin a yi alfijir ya me, kafin alfijir ya keto, ka kuma amfani da brush ɗinka. Wa'annan lokutan ka bari, ba wai ka zo ka aikata abin da kullum kana tunanin azumin ka yayi ko bai ba. Sai ka bari, domin abubuwan da ka bari da kake so da azumin ai suna da yawa. Akwai abubuwan da in aka wuce azumin wallahi ba ka iya rayuwa da su. Wani lokacin wani ba zai iya zauna ba minti 10 kaza sai ya sha ruwa, amma azumin ya zo sai ya haƙura. Wani lokacin aka zo ƙarfe 10, 11, har faɗa za ka iya da mutane ba sa ba ka maka abinci ba. Wani lokacin da iyalin kuma sai kun hau sama, ya za a zo a ce this is 11 o'clock a ce ban yi breakfast ba, kana ji. Amma kuma da azumi sai ka bar shi. Da azumin kana da sha'awa, akwai wanda shi duk da safe in ya tashi ma sai ya yi jima'i, amma aka yi azumi sai ya haƙura. To kai kuma da kake brush guda uku, ka haƙura a guda biyu mana, ka haƙura da ɗaya, hankalinka me ya kwanta. Da haka yin brush ba laifi ba ne, amma ba na baka shawara kai gaskiya, saboda ba na so ka yi abin da kullum zuciya za ta zama akwai ƙaiƙayi. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, su uku ne suke kwana a gidansu sannan ba tare da mahaifansa ba. Ya ce abun al'ajabi ne, da daddare in suka zo kwanciya sukan ji ana bubbuga musu ƙofa ko kuma ana buɗe ƙofa. Ya ce suna neman addu'a, although abun ya lafa yanzu, amma suna son abun ya daina completely.
To Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya kare ku.
Sa su addu'a. Amin.
Allah Ubangiji ya kare ku kuma ya ba ku tsari. Duk abin da yake bubbuga muku ƙofa, mutum ko aljan ko kuma wata dabba da za ta iya cutar da ku, Allah Ubangiji ya tsare ku daga gare shi.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah Ubangiji ya hore muku inda ya fi wannan.
Amin.
A ce ku uku kuna kwana a ɗaki ɗaya akwai matsala. Allah ya sa Allah ya hore muku ya muku arziki.
Amin.
Ku samu arziki cikakke mai kyau. Kowanne da flat ɗinsa ya zauna. Ai talauci ma an yi maka yawa sai ka ji ana bubbuga ma ƙofa. Ka ji ko ina ana bubbuga. Gane to amma Allah ya taimaka sai ka tara an samu sauƙi. Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce malam, jiya ka yi bayani akan istimina'i amma baka faɗi hukunci, baka faɗa mana hukuncinsa ba. Shin haramun ne ko kuma makaruhi ne?
Wato akwai abubuwa da mutane ba su gane ba. Wato an ci wala taqulu lima tasifu alsinatukum lakadhiba hadha halalun wa hadha haram.
Haram.
Yana da hatsari gaske kawai ka zo ka ce kaza haramun ne ko kuma ka zo ka ce kaza halal ne idan baka da nassi sarihi. Amma na faɗa muku magana ko a lokacin da ce da ku duk irin zafi na Ibn Hazm da ya zo kanta ya ce ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Kuma malamai sun tafi akan cewa tun da Allah baraka allazina hum li furujihim bi Hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, waɗanda suke ba farjinsu kariya sai dai in matansu ne ko kuma bayinsu. Da haka shi farji ba abin da ake wasa da shi ba ne. Da haka in kana da farji kuma kana so ka biya buƙatarka, to akan abu biyu za ka biya buƙatar farjinka, ko matarka ko baiwarka wanda Allah ya halatta maka ita. Ba wai ka sa hannu ba ko kai sauransu. Amma na faɗa muku ba ɗabi'a mutanen kirki ba ne, kuma ba abu ne da ya dace a ga musulmi na yinsa ba gaskiya tsakani da Allah. Babu kyau, babu sauransu. Amma ba zan ɓoye muku ba, ni da hurumin in buɗe baki in ce haramun ko kuma halal sai ina da nassi sarihi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ko manzansa. Allah ya samu gani.
Amin. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, abokinsa ne yake shan ƙwaya a yayin shan ruwa, kuma wannan ƙwayar mayen ba ta sakinsa har sai ya ɗauki azumi washe gari. Ya ce yana cikin maye, menene hukuncinsa?
Abokinka bai taɓa yin azumi ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa azumi ba ka. Kai dai ka masa nasiha, Allah Ubangiji ya sa zuciyarsa ta dawo kan hankali, ya fahimci shi musulmi ne kuma ya fara yin azumi, kan nan ya zo gurin malamai a san yadda za a tattauna da shi akan wannan azumukan da ya ƙi. Amma a ce za ka sha ƙwaya kana mahaukaci har sai an ƙara dawowa za a kuma ɗauka azumi da a mahaukaci kake, to akwai matsala gaskiya. Bai taɓa azumi ba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, a unguwansu ne limamin masallacin yakan ja lokaci wurin sallah, kamar sallan asuba ya kai minti 15 zuwa 18. Ya ce wani lokaci har minti 20 ake yi. Ya ce wani lokacin idan an tayar da sallah ma gabansa har faɗuwa yake yi, shi mamun kenan. Ya ce shin malam ya dace na daina bin sa sallah?
To gaskiya an kana da wani masallaci kusa wanda yake ɗan sassautawa fiye da shi, gaskiya ka je can gurin kai sallah domin ya ɗauke maka wannan fitinan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci limamai da su yi wa mutane sassauci, kuma haka manzon Allah ya umarce su. Lokacin da wani ya zo gurin manzon Allah sai yake cewa Rasulullahi ka sanya ni in zama ni ne limamin mutane na, sai ya ce ka je anta imamuhum amma waqata bi adhafi, kai ne limamin su, kai koyi da mafi raunin su, sallar da za ka yi shine mafi raunin su. Kuma ya zo a cikin hadisi ma nake cewa idan za ka yi mutane limanci kai takhfifi, fa inna fihim ad-da'if was-saqim wa dhal haja. Cikin mutane akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai kuma da yake da buƙata ko na zawayi ko kuma na wani abu nan daban. Don haka shi ake so shi liman zai sallah ne ya duba al'umman sai ya sallah da ita. Wani lokacin mukan ci a ga yanda manzon Allah ya sallah sallallahu alaihi wasallama, ai ga yanda yake can sahabbai, ai manzon Allah yana koyi da mafi raunin sahabbai ne kamar da ya umarni. Mafi raunin sahabbai kuma duk ya fi mu gabaki ɗaya. Ina fata an fahimta. Shi yasa shi kanshi Ibn Abdul Barr a cikin Istizkar ɗinsa yake bayani akan cewar wato ita sallah da kuke ta kallo yawanta da tsawonta da sauransu tana da alaƙa da zamanin da mutum ya tsinci kansa a kai. Da haka kamar wannan zamanin ba mu da ƙarfi, ga basir, ga magi, ga salari, ga wane ne, in ka duba duk ba mu da ƙarfi, ga allurai, ga wane ne, ga TV, ga handset, duk sun ɗauke mana ƙarfi, ba mu da ƙarfi. Duk inda mutum ya ɗan tsaya ɗan lokaci kaɗan sai ka ji Kirfi ya faɗi. To abin da ake buƙata shine ka duba al'umma ka musu sallah da ta dace. Wani ya zo gurin manzala yake cewa Rasulullahi ni fa bana zuwa sallah da wuri min ajali imamina, saboda limamin mu, aw min ajali ma yudilu bina, saboda liman mu na tsawaita mana sallah. Wallahi ni bana zuwa sallah da wuri, sai an kusa ruku'u sai in zo sai in faɗa ruku'u. Manzala ya kira limamin da ya kama shi da faɗa, ya ce inna minkum munaffirin, cikin ku akwai masu kore mutane daga addini. In za ka limanci mutane malam kaɗan ya sassauci, manzala ke faɗa masa, in kuma kai ne za ka yi wa kanka sallah ka yi tadwili ma shi ita yanda ka so. Da haka abin da nake kiranka da Allah, kada ka ji haushi, wala Allah shi liman ɗin daɗin karatun yake ji. In akwai any masallaci a kusa da kai da masu karanta alantara kaifa, ka je gurin kai sallah ya kasance ka samu sallah cikakkiya, kada a waye gari kuma kai ma ka zo ka ce ma ka daina sallar. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, tambaya nan shine mutum zai iya amfani da maganin ido na ruwa wanda ake ɗigawa a ido lokacin da rana idan yana azumi?
Idan wannan maganin idon ba zai shiga makogaro ba, Idan ba za ka zo ka sha ba ɗiga maka maganin idon kuma sai ka dinga jin shi yana shiga cikin jikinka ba. Domin ko ta ina abinci ya shiga jikin mutum zai iya wa azuminsa illa. In ruwa ya shiga ta kunne ko ta baki ko ta hanci ko ta ido, duk zai iya wa mutum illa. Amma idan ya kasance ba zai yi wa idonka illa, ba zai kai ga maƙogwaronka ba, babu laifi. Mutum zai iya amfani da shi wannan maganin ido ɗin. Allah mana jagoranci.
Amin, amin. To yana jin nan ya yi tambaya ne akan ƙarin tambayan shi. Ya ce, malam, ina neman shawara akan maganar mutum idan sha'awa ta yi masa yawa ya yawaita yin azumi. Ya ce to malam, shi fa yana azumin nan amma.
Eh, dama ai cewa aka yi kaɗan yi ko ka samu sauƙi. Ai ba a ce da kai azumi zai baka sauƙi gaba ɗaya ba. Ai kai ɗan adam ne. Da haka ka yi azumin, ka yi azumin, ka yi azumin, amma har yanzu dai abin. An gane? Haka ne, wannan ba zan zarge ka ba a kai, saboda kai ɗan adam ne kuma kana da naka irin sha'awar, kuma sha'awa ta mutane za ka ai daban-daban ne. Wani sha'awarsa azumin ma baya iya yi saboda sha'awa tana da ƙarfi a matsayin ka na mutum. To amma dai shawarar da zan baka kawai ka je ka yi aure. Kuma babban matsalar ka a aure, kar ka zo ka ce wai sai 'yar wance, sai 'yar wance. Akwai mai araha, akwai mai sauƙin kuɗi, akwai zawarawa masu sauƙi, akwai wanda insha Allah in dai aka samu wannan sadakin na 100,000 ko da 'yan kai yanzu shine ya kai, eh?
Ya ma yawa.
100,000 da 'yan kai yanzu ya kai. Aka ɗan samu aka tattara, in dai ka bata shi kenan. Wata ma za ta ɗan taimaka maka a ɗan gurgura, sai a haɗa a yi auren, ka dai samu ka yi aure. Amma ka zo ka ce kai sai ka yi biki irin na abokanka, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, kaga ka kasa fahimtar addinin ka kai. Tunda addinin ka za ka kare kuma irin wannan yanayin, to gaskiya ka je ka yi aure, ko ka je can ƙauye, akwai ƙauyuka waɗanda ba su ma damu da irin waɗannan wahalhalun ba. Dan abin da za ka siyo mata ma na atamfa ɗin, sai ka sai gwaggo shaƙu ga ta nan ko 'yar huntuwa, a har haɗa dai a kai mata, sai ta ji abin yayi. An gane? Kaga dai aure ne ko ba aure ba ne? Aure aure ne, aure ne. Sai ta samu ka aure ta. Amma ka zo ka ce sai ka zo ka sami irin nan kuma kai baka da ko sisi, kaga akwai matsala. Za su sai ka saya kaza, sai ka kaza, sai ka kaza. An kai lissafi sai ka ji ana magana wajen miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5. Amma akwai masu sauƙi. An gane me nake nufi? Akwai su suna nan suna yawo, ko a nan masallaci akwai masu sauƙi. Da haka in kana son masu sauƙi ka zo ka yi rajista mu nema maka masu sauƙi. An gane? Insha Allah za ka samu sauƙin Allah ya yarda.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, mutum na iya ɗaukan izifi 10 na cikin Alkur'ani ya dinga maimaita shi sai ya sauka kamar sau shida a matsayin ya yi sauka izifi 60?
A'a, ba izu 60 ya sauka ba. Ya yi wa izu 10 sauka sau 60. An gane? Kuma zai samu ladansa na karatun me?
Alkur'ani.
Alƙur'ani. Da haka abin da ka iya ne, idan abin da ka iya ma amma kaɗai ka iya karanta, ka yi ta karanta ta har azumin ya ƙare. Kana da ladan wanda ya karatun me? Alƙur'ani daidai da daidai. Ku gane, wanda ya sauke Ƙur'ani ba wai akwai wata lada na musamman na sauke Ƙur'ani ba, a'a, akwai ladan karatun Alƙur'ani. An fahimci me nake nufi? Akwai lada na karatun Alƙur'ani, ba wai lada ba ne na wai ka sauke Ƙur'ani. Da haka ka ɗauki izin ka 10 tun da shi ka iya kai ta karantawa har Allah Ubangiji ya sa azumin ya tafi. Bayan azumin ma ka ci gaba da yi, kan sai ka ci gaba da ƙoƙarin ƙarawa har ya zama cewa za ka iya karanta Ƙur'anin gaba ki ɗaya. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Amin. Na ƙarshe yana tambaya kan mutum na iya ma wanda ba musulmi ba fatan alkhairi kamar wajen aihuwa, in ya samu aihuwa ya ce mishi Allah ya raya, Allah ya sa albarka.
Shi ma ya fi cancanta ma ai, yana da kyau. Idan mutum ba musulmi ba ne za ka masa fatan alheri, za ka masa addu'a in yana raye, za ka masa komai. In ya haihu ka yi wa ɗan addu'a Allah ya sanya masa albarka. In dai ya yi albarka ai musulmi zai zama. Da haka duk waɗannan abubuwa duk ya dace. Ka ɗauki kyauta ka bashi, inda kawai abin da kawai ba za ka ba shine in ya mutu ba za ka mara addu'a ba. Wannan addini ya hana. Idan ya mutu ba ka mara addu'a. In ba musulmi ba ne ya mutu ba ka mara addu'a. In an tambaye ka kuma ka faɗa, ka ce saboda kai ba musulmi ba ne ba ma yin wanda ba musulmi addu'a ba. Allah ya hana mu, amma za mu iya kyautata masa. Ko da ya mutu ɗin za mu iya ɗaukar nauyin iyalinsa, mu kai su makarantar boko, mu ba su abincin da za su ci, in ba su da lafiya sai mu kai su me? Asibiti, domin abin da ya haɗa mu da shi duniya ne. An gane? A duniya kuma za mu masa abin da duk ake wa mutum a duniya fiye da wanda ma 'yan uwansa za su yi masa. Amma mu ce Allah ya gafarta masa ba za mu yi ba. Manzon Allah ya hane mu kuma Allah ya hane mu. Wannan shi ne. Allah mana jagoranci.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ƙarin bayani daga cikin shiri da masallaci take yi na wajen ciyarwa da tufatar da marayu da taimaka ma gajiyayyu.
Cikin taimakon Allah, jiya mun ƙara samun naira 50,000 daga Nuwaira Pharmacy. Nuwaira Pharmacy ta tura naira 50,000 daidai lokacin sallan isha'i. Sannan akwai Abdullahi, babu surname, Abdullahi muka gani a narration ɗin sunan shi, ya bayar da 300,000, naira 300,000, ya ce ma shi da ma'aifansa da suka rasu naira 150,000 a sa a abinci, 150,000 a sa na tufafi na marayu. Mun samu naira 500 daga Abdulmujib Adekunle, ya ba da naira 500. Sannan mun ƙara samun naira 500 daga wajen Umu Kulsum Muhammad. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. A taƙaice muna da kuɗi yanzu wajen naira miliyan 3,400,000 da 'yan kai. A cikin kuɗin na abinci naira miliyan 1 ne da 420,000, sauran kuma na tufafin marayu ne. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma kamar yadda muka faɗa, insha Allahu za mu daina bayar da kuɗin a kawo, za mu fara girki a nan masallaci insha Allahu. Wanda ya bayar, Allah ka san matsalansa, Allah ka biya mata bukatunsa na alkhairi. Wanda yake da niyya bai bayar ba, Allah ya bashi ladan niyya. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah Ubangiji ya mana jagoranci, Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. Kada ku manta akwai wanda kuma za ka tara kuɗin ya shiga, sai dai muka kawai dai amount ɗin ya ƙaru ba mu ga alert ba. Da ka tawo ka tara wani ya ba da kuɗi amma bai ji an ambaci me sunansa ba, wannan sai an yi making print out tukunna kafin mu iya sanin waye da waye ya gawo. Don ko a jiya akwai 150 ta ƙaru a cikin kuɗin wanda ba a turo alert na waye ya me ya turo kuɗin ba. Mu sani ba ko shi ya ɓoye yana cewa bari ya sadaka da hannunsa na dama kada hannunsa na hagu me ya sani. To mu ma hannunka na dama mun sani, kuma za mu binciko ka insha Allah ma addu'a. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.